To wannan malamin na 'yan Shi'a, an ba manta muna magana ne akan wato wani daga cikin malaman Shi'a da ya yi littafi takanas ya sa mishi suna Faslul Khitab fi Ithbati Tahrifi Kitabi Rabbil Arbab. A wannan littafin ya kawo dubannin riwayoyi da ke tabbatar da cewa lalle wannan Ƙur'ani da ke hannun musulmai bai cika ba, akwai rage, akwai ƙari. Wannan mutumin Annuri at-Tabrasi ya hakaito cewa duk malaman Shi'a ba saɓani tsakaninsu wurin tabbatar da wannan. Kuma ya ce duk waɗanda suka ce ba haka ba, suke cewa a Ƙur'ani ya cika ba rigi ba ƙari a cikin shi, daga cikin malaman Shi'a, to wannan maslaha ne ta sa su suka yi haka, ba wai har zuciyansu ba ne, sun faɗa a baki ne kawai taqiyatan, domin har ya yi raddi ya maida musu martani cewa in fa aka ƙi a tafi akan wannan, to hakika lallai za a ruguza mafiya yawan addinin Shi'a, saboda riwayoyin da suka fito daga malamansu na Shi'a mutawatirai ne. An ce mutawatiri, abin da ya fi ƙarfin hankali ma ya ƙaryata shi saboda ɗimbin yawan shi. To saboda haka wannan malamin nasu da ya tafi akan wannan aƙida kuma ya hakaito mana cewa duk malaman nan sun tafi akan cewa Ƙur'ani bai cika ba, akwai rage, akwai ƙari. Muka ce wanda suka saba a ciki akwai Al-Murtada, akwai Saduk, akwai Shekhu Tabrasi. Waɗannan suna cikin wanda wato suka tafi akan lallai Ƙur'ani wato ya cika. Amma su ma mun ji abin da ya gaya mana, lallai waɗannan kawai yaudara ne irin na 'yan Shi'a, saboda idan suka yadda suka ce Ƙur'ani ya cika, haƙiƙa bai cika ba, haƙiƙa asirinsu ya tonu ta inda musulman duniya duk ba za su yadda da su ba. Ba wani musulmi da zaka ce mishi Qur'ani bai cika ba ko akwai rage akwai ƙari yadda da wannan magana. Kuma kamar yadda muka sani dama wannan aƙida hauren aƙida ne, bare ne, an shigar da shi cikin musulunci ne. Wanda suka shigar da shi makiya musulunci ne, suka shigar da shi cikin addini domin su lalata addini, kamar da yadda Kiristoci Bulus ya yi wa addinin Nasara, ya shiga ya sa sirka wasu abubuwa wanda ba su da kyau a ciki. In ba haka ba musulmi bai zai yarda da wannan aƙidan ba ko da sunan wasa. To kuma idan har misali da gaske ne sun yadda da ƙur'ani ya cika, ƙur'ani ba ragi ba ƙari a ciki, da sai su yadda da sahabban da suka karɓo ƙur'anin. Wannan ke nuna ma cewa lallai ƙarya ne, ba su yadda da ƙur'anin ba, domin inda sun yadda da sahabbai to za mu iya to sun yadda da ƙur'ani, don sahabbai ne suka karɓo alƙur'ani. Akwai talazumi tsakanin guda biyun. Ba zai yi ka ce mana sahabban annabi kafirai ne baka yadda da su ba, kuma ka zo ka ce ka yadda da abin da suka kawo na alƙur'ani, ba zai yiwu ba. Wannan kuma ke nuna mana cewa lallai da gaske ne yan Shi'a ba su yadda da wannan alƙur'ani ba. Wani abu guda, idan muka koma muka yi tunani, me yasa to in har sun yadda da ƙur'ani nan ba za su yi taron alatsi ne ga waɗannan malaman nasa suka ce ƙur'ani akwai rage akwai ƙari ba? Ɗarurukan malamansu duk sun tafi akan wani, sai su tsitsine musu, su ƙi karɓar littattafansu. Kuma ga littattafan da suka yi ta ambato waɗannan irin su Kafi, littafin da ya fi kowanne inganci a wurin shi, wanda suka ce Mahadi ya karɓe shi, ya ce littafin ya ishi duk ɗan Shi'a. To idan har akwai irin wannan a cikin Kafi, Kulaini kuma sun ce lalle Kulaini shi ma aƙidarsa ne wannan mai wannan littafin Kafi, kuma gashi mun karanta mun ga abin da ya ce. To me yasa ba za su barranta daga gare su ba in har da gaske ne suna wannan zamanin yanzu su barranta su ce ba ruwanmu da su waɗanda suka tafa kan kuma muna Allah wa dare da su? Sai mu ce kun yarda duk malaman da suka magana akan wannan aƙida na cewa ƙur'ani akwai rage akwai ƙari, kun yarda Allah ya tsine musu? Kun yarda ba ruwanku da su, ba za ku koma ga littattafansu ba, ku ɗauki littattafansu duk ku ƙona? Wallahi ba za su yarda ba. Wannan ke nuna ma a sai har yanzu akwai wannan aƙidan tattare da su. Ina jin wani yana magana wai sai yake cewa to a kawo mana ƙur'ani mana da ake cewa, ba sai a kawo mana ƙur'ani da ake cewa wa'yan Shi'a suna da shi ba. To akar makalla, ai ba mu muka ce kuna da shi ba, ku.
Ne kuka faɗa a littattafanku kuna da shi, mu mun nakalto abin da malamanku suka faɗa ne. Sai ka musanta wa malamanku, ba mu ba. Mu faɗin muna hakaito abin da malaman Shi'a suka faɗa ne. To menene laifinmu a cikinmu? Wani har cewa wallahi zai ba da gakin motan shi, wai gakin motan shi ga duk wanda ya kawo mar Ƙur'anin 'yan Shi'a. To ai su ma 'yan Shi'an cewa suka yi za a yi aiki da wannan na wucin gadi, temporarily za a yi amfani da shi kafin ƙur'anin da yake na hakika ya bayyana a wurin Mahdi, wanda Mahdi kuma bai zai zo ba sai barna ta yawaita, fasadi ya cika doron ƙasa. Yasa suna ta addu'a kul ajjalallahu farajahu, Allah kai gaggawan fito da shi. To saboda haka idan ya zo zai zo da wancan sabon ƙur'ani. Kuma ai mun yi bayani ɗazu abin da suke cewa wanda ma ya ƙware a wannan ƙur'ani da ke hannun musulmai, in ma ya zo da wancan shi zai fi shan wahala wurin iya karanta wannan. To idan malaman wancan zamanin kuke magana, to ga malaman Shi'a na wannan zamanin su ma suna tabbatar da akwai ƙur'ani wanda yake ba wanda ke hannun musulmai. Khomeini a cikin littafin shi, wannan littafin Kashful Asrar, ga abin da yake cewa. Yana magana a wani hadisi ne kan wani riwaya wanda wato mai Kafi ya kawo shi, inda yake cewa wa inna indana la mushafu Fatima, wa inna indana la mushafu Fatima, hakika muna da abin da ake cewa Ƙur'anin Fatima. To shine wai sai yake raddi akan wannan maganan cewa domin musulmai suna musu inkari, ya za ku faɗi irin wannan magana kuma yana cikin Kafi. To shine wai sai yake mai da martani, yake cewa to me a ciki? Yake ce me a ciki? Don bayan rasuwan babanta, mala'ika Jibrilu ya sauko yana mata wahayi, yana rarrashinta, yana wato tana rubuta abin da Aliyu yana rubuta abin da mala'ika ke karanta. Shine gashi wal hadithul akhar yaqulu fihi inna Jabra'il kana ya'ti ba'da wafati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li Fatimata bi anba'in min al-ghaib فيقوم أمير المؤمنين بتدوينها وهذا هو مصحف فاطمة. Yake cewa lallai Jibrilu ya kasance yana zuwa wa Fatima bayan rasuwan Annabi, tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, yana zo mata da wasu labarai na gaibi. Fa yaqumu amirul mu'minina bi tadwiniha, amirul mu'minina kuma sai ya riƙa jotin na rubutun, yana kofewa, yana nakalcewa. Wa hadha huwa mushaf Fatima, wannan shine mushaf Fatima, alqur'anin Fatima. To da wani irin sifa Jibrilu yake zuwa mata? Wahayi kenan. To don Allah, idan Jibrilu na sauka da wahayi wa Fatima a rubuta Qur'ani, ma'ana ba ruwanta da Qur'anin da Annabi ya tafi bar duniya kenan. Ma'ana shi ana da wani Qur'ani yana wurin Fatima kenan. Wannan Qur'anin da Jibrilu yake zuwa ta rubuta, ya rubuta, Aliyu ya rubuta, a sai wannan ba cin karo yake da abin da duk musulman duniya suka yi ittifaki a kai ba, kan cewa ba wani alkur'ani sai alkur'ani da ke hannun musulmi? Khomeini fa yake faɗan wannan a cikin littafin shi Kashful Asrar, a shafi na 143. Gashi a cikin wannan littafin, gashi a ciki yake faɗan wannan magana a Kashful Asrar. Khomeini dai ba za ka ce ya daɗe da rasuwa ba. Khomeini ba za ka ce ya daɗe da rasuwa ba. To saboda haka bayan Allah, irin wannan maganganu a ce an samu daga limaman Shi'a suna tabbatar da wannan aƙida ta cewa ba su yarda da Alƙur'ani ba, wanda ƙur'anin da shi ne ya dace a ce musulmai ba su yi saɓani a kan shi ba, duk sun haɗu a kai. Kyautuwa a ce ba a samu saɓani a matsala na ƙur'ani ba. Kyautuwa duk musulman duniya su haɗu a kan wannan matsalan, ba saɓani tsakaninsu. To amma saboda mummunan ƙudurin su game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa idan sun tabbatar da Ƙur'ani to falalan sahabban nan zai bayyana, su kuma ba sa son wannan. Kuma an sun yarda da Ƙur'ani, to dole ne su yarda da falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Ƙur'ani ne ya ambaci falalan su da darajojin su. Malaman Shi'a sun yi rubuce-rubuce da dama, sun yi maganganu da dama, wanda Mafiya yawansu duka sun tafi ne akan wannan batu. Bal kamar yadda muka yi bayani, wasu ma sun hakaito ijma'i cewa ba saɓani tsakanin 'yan Shi'a wurin tabbatar da wato cewa wannan ƙur'anin akwai rage, akwai ƙari a ciki. Mu kuma mun san Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hakika muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. Saboda haka ba abin da ya faru da Alƙur'ani. Wanda ya ce ƙur'ani ya samu matsala, an yi rage, an yi ƙari, sai mu ce wannan agunku ne. Amma mu agunmu ahalis sunna, mu sauran musulmai gaba ɗaya, in ka cire 'yan Shi'a, to gaskiya mu ƙur'ani muna nan hannunmu daren, ba abin da ya taɓa shi. Yawwa, amma su su je ƙur'anin su da suka ce yana gunsu, to su je, mun yadda a su lalata shi. Amma ƙur'anin hannun musulmai, Allah ya yi alwashin kiyaye shi kuma Allah ya kiyaye shi. To saboda haka idan da mutum zai ce maka ya yadda da ƙur'ani, ɗan Shi'a ya ce ma ya yadda da ƙur'ani, to sai ka ce kama riwaya ɗaya, ba wai magana na fatan baki daga wani malamin su ba, a'a, daga limaman su, riwaya ƙwaya ɗaya da zai tabbatar da cewa sun yarda da wannan ƙur'ani. Riwaya, don duk abin da za ka faɗa a addini sai zama kana da dalili daga waɗanda ka yadda a gunsu za ka karɓo addinin. To waɗanda kuka yadda za ka karɓo addini da gunsu, limaman nan guda 12, ko in ce ma'asumai guda 12, ko da yake ma'asuman 14 suke cewa, bayan sun sa Annabi sukan sa Fatima, sai su kawo wannan limamai guda 12. To ma'asuman naku guda 14 wanda kace ba sa kuskure, sai ku kawo mana maganganunsu da suke tabbatar da inda suka ce sun yadda da ƙur'ani a littattafanku. Ba wai muna nufin su limaman nan sun yadda da wannan abin ba a namu ƙudurin na ahli sunna, a'a, ku a naku yanda kuka ambata cewa kun yadda da abubuwan da suke littattafanku, to sai ku kawo mana a cikin littattafan naku kuma inda suke nuna cewa ƙur'ani ya cika, sai mu yadda da gaske ne. To amma babu, kawai da fatan baki suke magana, ba riwaya, riwaya ɗaya su kawo babu. Wata riwaya cikin Kafi ke cewa ayoyin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 17,000 aya, ayoyi ne 17,000. To ayoyi 17,000 a hannun musulmai yanzu ayoyi nawa ne? 6,000 ne da wani abu. Amma kaga nawa kenan yanzu aka yi omitting, an cire nawa? Ha, 2 over 3, 2 bisa 3 duk an cire shi kenan, babu shi. Akwai wata riwaya da ke nuna ma ba harafi ɗaya da ke cikin ƙur'anin naku. Wancan ƙur'anin nasu babu wanda harafi ɗaya da yake macin da ya zo daidai da wanda yake cikin ƙur'anin da ke hannun musulmai. To jama'a, ina za mu kai wannan munana a kiɗin mutum musulmi dai ya yarda da wannan? Kuma an yi magana akwai wannan abun a cikin littafin, ka koma ka buɗe ka duba ka karanta. Kar ka yarda da masu rauna da za su riƙa yaudaran ka suna nuna ma ai ba haka ake nufi ba. Ga magana ƙarara yake, baya buƙatan wani tawili. To Allah ya sani, mu musulmi gaba ɗaya banda 'yan Shi'a duk mun yadda da ƙur'ani da ke hannun musulmi a yau daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nas shine ƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu rage, ba ƙari, kamar yadda Allah ya saukar da shi haka yake. Duk kuma wanda ya ƙudurta cewa ba haka ba, cewa shi yana gani akwai rage akwai ƙari a cikin, to wannan kowa ya san matsayin shi, baya buƙatan sai mun kawo ma aya ko hadisi, kowa ya san matsayin shi. Aya ɗaya a cikin Qur'ani ka musanta, shikenan kuma kai bye bye da addini. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda zai musanta ayoyin Allah sai wanda yake kafiri. Inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saboda haka koyarwan Qur'ani zai shiryar da mutane ne zuwa ga abin da yake wato miƙaƙƙe. To auren 'yan Shi'a, wannan ƙur'anin shi kan shi ba ma maganan content na ƙur'anin ba. Idan ka koma fassara ƙur'anin shi ma suka ce ba wanda zai fassara ƙur'ani sai a yi ma. To ka me, duk tafsirin da aka karɓo daga sahabbai su karɓo daga Annabi duk su rusa shi kenan, sai Ali kawai. Aliyu ma sai Hassan sai Hussein, ƙarshe sai aka dire a kan shi Jafar Sadiq, sai kuma 'ya'yan shi da suka biyo baya. In ba a manta baran nan mun yi magana akan wannan batun fassarar Alkur'ani. Suka ce Jafaru Sadiq kusan Duk abubuwan na addinin Shi'a ma za ga sun jingina mishi, musamman mazhabar Shi'a Ithna Ashariya sun jingina wa Ja'far Sadiq. To sai mu tambaye su, ayoyi nawa Ja'far Sadiq ya fassara? Akwai research da wani a Iraki, wani ɗan Shi'a, Juhud Ja'far Sadiq fi tafsir al-Qur'an, ƙoƙarin da Ja'far Sadiq ya wurin fassara Al-Qur'ani. A cikin wannan ya tattaro riwayoyi guda 360, amma wani abin mamaki shine gaba ɗaya riwayoyin nan da aka hakaito daga Jafaru Sadiq ya fassara Alkur'ani da shi a cikin littafan 'yan Shi'a, wannan fa a littafan Shi'a fa ya tattaro shi wannan mai bahasi, mai research ɗin, a thesis nashi, wannan bahasin nashi da ya yi, yake cewa ya samu riwayoyi 360, amma a ciki guda 11 ne kawai kacal su suka inganta daga gare shi. Wannan fa amma tantance hadisi ingantacce da wanda bai inganta ba a mazhaban Shi'a ma kenan. Kar ma aka zo ta magana ahli sunna, a mazhaban Shi'a fa yayi wannan binciken, kwata-kwata riwaya guda 11 ne suka inganta daga Jafaru Sadiq. To idan haka ka gaya mun, to riwaya 11, ina saurorin ayoyi 6,000 da wani abu din na Alkur'ani kuma, ko in ce 17,000 a naku faɗan da kuke faɗa, ina sauran wannan fassaran kuma? To kuma idan ka ce mutum ɗaya ne zai fassara Alkur'ani, ka rusa fa addini ne gaba ɗaya, ka rusa addini. Annabi cewa ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ne. Duk sahabbai haka suka shiga duniya suka isar da addinin musulunci, suka karantar da Alkur'ani, suka karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka kenan ba da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka ware ka ce sai mutum ɗaya. Kuma za ka duba waɗanda ma aka rawaito hadisai a gunsu, in ka duba mafiya yawa a Khulafa'ur Rashidun ma Aliyu ya fi Abubakar hadisai. Daga Aliyu a riwaya sai Umar, sai kuma wato Uthman, sai Abubakar. Abubakar shine mafi karanci na riwaya a abun nan. To saboda haka Alkur'ani a hannun mu musulmai, da ma'anan shi da lafuzan shi da harufan shi, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mana shi. Ba wani wanda zai zo ya ce mana Ƙur'ani akwai rage ko akwai ƙari a ciki, face mun san wannan yana kan ɓata. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine daidai. Waɗanda suka kauce hanya suka war tafarkin Alƙur'ani, Allah ya dawo mana da su. Kuma anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Da fatan abin da muka faɗa daidai, a Allah ya sa mai amfani ne. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ladan wato wannan sauraro da kuma wato bayani da muke yi ko muke ji game da abin da ya shafi littafin Allah mai tsarki, da kuma tace wato aƙidu waɗanda suke baƙi da suka shigo wa musulunci, wanda wasu daga cikin musulmai har zuwa yau sun tafi akan wannan, suna kuma yarda da waɗannan abubuwa da suke musulmai duka sun yi ijma'i cewa wannan bata ne. A madadin gidan tibin Wisal Hausa da 'yan uwa da suke dukkan ma'aikatanmu da suke kan na'ura da masu sauraro gaba ɗaya, muke cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بصره